Assalamu alaikum. Sadiq Mahabir Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a cikin kanun labaran a wannan lokaci. Farawa daga ƙasar Amurka. Shugaban ƙasar Amurka Trump yana shirin ayyana wata doka wadda za ta haramta wa 'yan Najeriya damar zama dindindin a ƙasar Amurka. A cikin wasu rahotanni da ke fitowa da ƙasar ta Amurka a yanzu yanzu sun bayyana cewa shugaban na Amurka Trump yana da ƙudurin sanya hannu akan wata takardar doka wadda za ta haramta wa wasu daga cikin ƙasashe, ciki har da Najeriya, damar izinin zama na dindindin a cikin yankunan ƙasar ta Amurka. Trump, wanda a halin yanzu yake fafutukan neman wa'adi na gaba, ya bayyana yiwuwar wannan al'amari, inda ya bayyana cewa wajibi ne a kiyaye dokoki na yin ƙaura zuwa ƙasar ta Amurka domin tabbatar da tsaron cikin gida. Yayin da a ɓangare guda masana diflomasiyya ke ganin wannan mataki fa ka iya kasancewa babban tsaiko, musamman ga masu shirin zama a ƙasashen Amurka, musamman 'yan Najeriya, akan yanayi na aiki ko kuma yunƙurin haɗa iyali a cikin ƙasar. Idan rahotannin namu suka tsallaka zuwa ƙasar Siriya, gwamnatin ƙasar ta yi Allah wadai akan wani shirin sumaman soja wanda dakarun sojin Isra'ila suka kaddamar a cikin wasu yankuna na ƙasar Siriya. Gwamnatin ƙasar ta Siriya ta ayyana abin a matsayin babban abin da zai ƙara jawo rikici da tashin hankali, musamman a cikin yankin na Gabas ta Tsakiya, wanda zuwa yanzu aka tabbatar da cewa sumaman ya yi ajalin rayukan aƙalla mutum 13 zuwa yanzu. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Siriya ta yi Allah wadai da wannan mataki, inda ta bayyana cewa irin wannan sumame ka iya jawo ta'azzarar yanayin zaman lafiya na al'umma, musamman a cikin yankin mai fama da rikici na Gabas ta Tsakiya. Idan rahotannin namu suka leƙa ƙasar Birtaniya, gwamnatin ƙasar Birtaniya ta gabatar da wani rahoto inda ta bayyana cewa sojojinta sun samu horo, ma'ana sun kasance a ƙasar Isra'ila tun cikin shekarar 2023, inda ta bayyana cewa sojojin sun samu horo tare da sojojin ƙasar Isra'ila a wani abu da aka bayyana a bisa samun ƙwarewa da kuma gabatar da horo tare domin samun ƙwarewa ta musamman. Gwamnatin ta Birtaniya ta bayyana wannan sanarwa ne a matsayin amsa ga 'yan majalisa Zara Sultana, sai da har zuwa wannan lokaci ba a fidda cikakken bayani akan samar da wannan horo ko kuma nau'in horon da waɗannan rundunar dakarun sojin ƙasar Birtaniya suka samu a Isra'ila ba. Idan rahotannin namu suka dangana a ƙasar Venezuela kuwa, zuwa yanzu an tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar ta dakatar tare da hana waɗansu jiragen kasuwanci na kamfanoni guda shida zirga-zirga a cikin ƙasar tata. An bayyana cewa wannan al'amari ya samo asali ne tsakanin tsamin dangantaka da ƙasar ke ciki da ƙasar Amurka, wanda aka bayyana waɗannan kamfanonuwa guda shida a matsayin waɗansu kamfanoni waɗanda ke da kyakkyawar alaƙar kasuwanci da ƙasar ta Amurka, ko kuma aka bayyana cewa ƙasar Amurka tana goyon bayan waɗannan kamfanonuwa 100%. A nata ɓangaren, gwamnatin Venezuela ta bayyana cewa dalilan ɗaukan waɗannan matakai sun haɗa da dalilan tsaro, hana ƙaura da kuma waɗansu abubuwa da ta ayyana sakamakon ƙaƙaba mata takunkumin tattalin arziki wanda ƙasar ta Amurka ta yi. Idan rahotannin namu suka dangana zuwa ƙasar Jordan kuwa, gwamnatin ƙasar ta Jordan ta yi kira da kakkausan murya tare da tura gargaɗi zuwa ƙasar Rasha akan cewa ƙasar ta dakatar da ɗaukan matasa 'yan ƙasarta ayyukan tsaro. An rawaito cewa wannan sanarwar ta samo asali ne sakamakon rasa rayukan waɗansu 'yan ƙasar ta Jordan mutum biyu da suka yi sakamakon gabatar da ayyukan tsaro a ƙasashen waje. Wannan al'amari ya janyo hankulan ƙasashen duniya, musamman akan ikirarin da ƙasar ta Jordan ta bayyana cewa 'yan ƙasar nata sun rasa rayukan sakamakon gabatar da ayyukan tsaro bisa sahalewar ƙasar Rasha, inda ƙasar ta ayyana cewa bata ƙara amincewa ƙasar Rasha ɗauki wasu 'yan ƙasar ta gabatar da ayyukan tsaro ba ba tare da cikakken izini na ƙasar ba. Takaitattun labaran kenan, mu kasance da ku zuwa anjima domin samun sabbin rahoton da ke faruwa a sassan duniya. Da fatan za ku bayyana ra'ayoyinku akan labarin da ya fi jan hankalinku.